Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Labarin Sugar Mummies kashi na ɗaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Awal Asa ke tare da ku a wannan sabon labarin namu na Sugar Mummies. Da fatan za ku saurara, kuma zai faɗakar da ku ya nishaɗantar da ku. Ummu Afnan ita ce ta wallafa wannan littafin. Sai ku biyo mu cikin shirin.
A ƙasar Japan. Nur, I'm home, kina ina? Muryarta ya soma karaɗe ƙayataccen falon kenan a maimakon sallama, daidai sanda ake turo ƙofar shigowa. Wata ‘yar gayun mace ce faratar faratar mai yankakken hanci, ma'abociyar tulutulun idanuwa. Doguwa shal har taso yin doro, siririya ce ƙwarai kamar a karya, amma kallon farko za ka saka ta sahun kilasi mata masu ji da gayu, hutu, aji da kuma uwa uba kuɗi. Zame sunshade ɗin fuskarta ta yi a hankali, sannan ta ɗan hura iskar bakinta tana sauke siririn veil ɗin wuyanta. Ta haɗe su ta riƙe da ‘yar ficilar jakar hannunta. Ta waiga tana ƙarewa matsakaicin living room ɗin kallo. Ko ina ƙalƙal sai ƙamshin turare da yake yi. Gyara zaman labulen da ta yaye ta yi a jikin ƙarfensa. Sannan cikin yanga da takun isassun matan da ya zame mata jiki, ta ci gaba da takawa cikin falon. Wow, cooking, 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 nice! Nur, wani daɗin kike mana ne ƙamshi zai cika mana ciki tun yanzu? Ta wani ƙofa da yake jikin falon ya fito sanye da tirikwata ɗin wando da t-shirt brown a jikinsa. Cikin sanda ya saɗaɗo ta bayanta ba tare da ta sani ba, kawai ta ji an yi sama da ita. Ƙara ta fasa, shi kuma saurin seta kunnenta ya hura mata iska. Ai da sauri ta fara wutsul-wutsul da ƙafarta a iska. Bai ƙyale ta ba, sai ma riƙe ta dam da ya yi ya raɗa mata a kunne, "Nur ko? Kin fi son Nur akan Ahmad ko?" Kyalkyalewa da dariya ta ci gaba da yi, a hankali ya dire ta ya juya ta kama gefen kuncinsa tana shafa kyakkyawar gashin gemunsa. "Wait, you scare me fa. Amma me kake yi a gida? Ba na barka zaka tafi aiki ba?" Ta ƙare tana tsare sa da ido tana nuna sa da yatsa. Washe mata duk haƙoransa ya girki, zaro ido ta cikin mamaki. Sai dai kafin ta samu zarafin magana ya maza ya saka mata yatsa a saman labbanta. "Shh, to surprise you, darling," kuma haka ne ta faru. "Oh my God, Dove still me ya sa girki, me amfanin Nur?" Share tambayar ta yi ta hanyar juyar da hankalinta da sumba. Kissing ɗinta yake ta ko'ina tun daga wuyarta, saman ƙirjinta har goshinta. Yana mata ‘yan sambatu, "Na yi kewarki sosai mawan, I miss you." Hmm, hmm. Ya ci gaba da kissing ɗinta, rungume satai tana dariya sosai da sosai. Kanta na kafaɗarsa ta ce, "I miss you more, my love." Ɗan cika shi tana kallonsa. "Oh, I'm so empty without you." Ta yi maganar kamar za ta yi kuka, tana shafa gefen sajen fuskarsa. Tsare ta da ido ya eyeball into eyeball, sannan ya tambaye ta da "Really?" Gyaɗa masa kai ta, "To shi kenan, yanzu dai je ki yi wanka ki canza wannan datti kayan. Sai in zo in kula da matata da kyau ko?" Kafin ta ba shi amsa wata matashiyar budurwa ta shigo living room ɗin, sanye cikin wata ƙatuwar rigar sanyi har gwiwa da straight skirt. Ta rufe kanta da wata ƙatuwar hular sanyi. Kyakkyawa ce zubin ƙarshe, fara ce amma ba tar ba. Komai nata matsakaici ne tun daga kan tsayinta, bakinta, idanuwanta, komai nata ya saje da zubin halittarta. Abu ɗaya ne ya yi mata yawa, mazaunai. Ga su nan a baje kamar za su rabu da jikinta. Tunda ta shigo falon suka yi tsit kamar mutuwa ta gifta. Shi kam Ahmad kyam ya tsaye da idonsa a kanta yana son ganin reaction ɗinta. Kallo ɗaya ta masa ta fakaici idon Fauza ta banka masa harara, da sauri ya sunkuyar da kansa ƙasa. Muryarta a nitse ta ce, "Sannu da zuwa anti, yau kin dawo da wuri." Lafewa ta yi a jikin mijinta tana shafa masa baya. "Eh wallahi shine kika bar love da girki ko? Me kike yi ke? Kina can ɗaki a kudundune kina kukan nan mara amfani ko? Wai me nake miki ne Nur da har yau kin ƙi sakin jikinki da ni?" Duk yadda ta so daurewa hakan bai samu ba sai da ta fashe da kuka. Muryarta na rawa ta ce, "I'm sorry anti, zan gyara." "Za ki gyara amma kike kuka? Hey Mustaman, ka ji da ita please, wallahi ban da strength ɗin rarrashinta. I'm completely tired. Ka ba ta baki, kila za ta fi jin naka."
Tana rufe baki ta juya za ta wuce, jawo ta ya sake rungume ta ta baya, ya haɗe hannuwansa a ƙasan mararta. "No, ba na so ki tafi. No, please, na gaji, let me go and fresh up first." Kautar da fuska Nur ta ita ba abin ta tafi ba a ce ta gwada baƙin hali. Dole ta jira su su gama iskancin su da tsotse-tsotsen bakin. Sa haƙoransa ya ciza ƙasan lilin kunnenta a hankali. "I'm so lucky to have you, my wife." "Yes, you are. Amma yanzu ka soma gamawa da assignment ɗin da na baka tukunna." Da sauri ta ƙwace hannunsa daga jikinta ta wuce da sauri-sauri don kar ya sake damƙo ta. Daga murya da ƙarfi, "I love you, me too." Sai da ya tabbatar ta wuce, bayan ya ɗan miƙa wuya ya gama leƙen hanyar da ta bi, ya tabbatar ta wuce, sannan ya dawo kan Nur da ta haɗe hannuwanta a ƙirji. Ba sai an tambayi ɓacin rai ba a wannan wajen. Washe baki ya cikin muryar raɗa ya ce, "Tona mana asiri zaki Nurata a gabanta?" Kallonsa ta yi ta huro hanci tana hararsa. "A'a, gyara zancenka, ka ce tona maka asiri nike son yi. Don dai ni mai gaskiya ce, ban da abin ɓoyo da zan ji tsoron a sani." Yi mata alama ya da hannu, ma'ana ta rage sautinta kar a jiyo su. "Yanzu me kike so? Ki faɗa min ko me kike so, wallahi zan miki. Amma ki bar ni na mori kiwon da na yi a wajen nan. Nuratu, kin gini kin batse, kin cika kin tara ruwa. Har zulumin barci nake, da na kwanta ba mafarki nake ina tare da ke a wani dausayi mai ni'ima. Subhanallah, kai cu, anya da burbushin imani a ranka kuwa? Zama cikin Turawa ya sa ka manta za ka mutu. To in ka manta matsayina a wajenka ne, bari in tuna maka, ‘yar amana, in kuma za ka ci amanar iyayena ne, to bismillah. Yes, na san haka, amma ni ma ki tausaya min, sha'awar ki kullum ƙara hauhawa take a cikin jikina. Sau ɗaya rak, ɗaya talzami, daga nan ba zan sake kula ki ba." Siririn tsaki ta ja kawai, sai ta juya ta fara tafiya da zafinta, tana jin inda za a barta da Ahmad za ta iya kashe shi. Shi yanda ɗuwawunta ke juyawa wani nishaɗi yake sa shi, tana tafa ɗuwawukanta suna juyawa sama da ƙasa. Pointing ɗin ass ɗinta ya rigaye da duk manunan yatsunsa biyun, index fingers, yana karkaɗa yatsun sama da ƙasa kamar yadda mazaunanta ke juyawa. Yana rera ma mazaunan waƙa 60 70 60 70 150. Kasa daurewa ta yi kawai sai ta tsage da ihu ta falla ɗaki da gudu tana bubbuga ƙafafu. Fauza ta ɗaura tawul kenan za ta shiga wanka ta fello da gudu jin kukan Nuratu. "Love, ban ce ka duke ta ba fa, nasiha na ce kawai." Sosa ƙeyaye na ‘yan bariki, "Ke kika ƙara sangarta yarinyar nan, shi kenan na tsama hannuna a kanta, ku je can ku ƙarata." Ƙanƙance ido ta yi gami da riƙe kwankwaso, kenan dukan ta kai. Shiru yayi yana lalubo amsar da zai bata. "Love, dukan ta kai, haba, wai me yasa har yanzu baka gane cewa Nur yanzu ta zama budurwa ne? Kana maltreating ɗinta kamar small kid." "Ban fa duke ta ba, daga faɗa sai ta fashe min da kuka, zagin ta kai kenan badili." Zuwa ya kamo shafaffen ƙugunta. "It's alright, mu je in taya ki wanka." Ture masa hannu ta yi, girkin fa wa zai ƙarasa? Sosa ƙeyaye ya wuce kicin da sauri. Ƙarfe 2:30 na rana baka jin motsin komai sai cokula da suke ƙara a kan dish. Sai lokaci bayan lokaci ka ji ƙarar drink ana tsiyayawa a cikin glass cup. Babu mai magana a tsakanin su ukun, kowa abincinsa kawai yake ci. Gyaran muryar Fauza shi ya tsinke shirin, kana ta soma magana. "Love, ka san menene?" Ajiye fork ɗin hannunsa yayi a kan empty plate, sannan ya haɗe hannunta guri guda yana kallonta. "Eh, ya aka yi uwar gidata?" "Ban sani ba, sai kin faɗa." "Ka san wasan ƙwallon nan ya yi zafi kuwa? Jibi za a buga wasa tsakanin Real Madrid da Arsenal." "Oh wow, ki ce jibi ba zuwa aiki, za mu zauna kallon ƙwallo." Turo baki ta yi, "Haba love, ni fa can Ingila ɗin da za su buga wasan zan je a yi komai a gabana. I can't wait in ga yadda Real za ta yi wa Arsenal biji-biji. Kaga gida da waje kenan." Nuratu tana ɗebo abinci a spoon ta tsayar ta kasa zuba shi a baki. Wannan wani irin bala'in son kallon ƙwallo ne Allah ya jarrabi Fauza da shi. Ya wuce kalla a gida da suke yi, wani zubin su fita da shi su je kallon ƙwallon a gidajen kallon ƙwallo na kuɗi. A yanzu bin su har ƙasar su za ta yi? To bari mu ga sallamamman zai hana ta ne ko kuwa zai bar ta ta tafi. Yanke tunanin Nuratu Ahmad ɗin yayi da cewa, "Thanks, great, Allah ya kiyaye hanya, yaushe zaki tafi kuma kwana nawa zaki?" "Gobe zan tafi, mijin Ajoke ƙawata ma ya yanka mana tiket, ka san a can yake. To ko dai menene ba zan wuce 5 to 7 days ba." A sanyaye Nuratu ta watsa abincin a bakinta, da ƙyar ta tauna ta haɗe.
Ba abin da ya shafe sa, sai hirarsu ma suka ci gaba da yi, tana sake bashi labarin yadda players ɗin suke sarrafa ƙwallo a field. Jan kujera Nuratu ta yi ta miƙe, "Ya dai Nur, kadda kin fara missing ɗina, ai ba zan daɗe ba." Kawai ta ce, ta wuce ɗaki tana tunanin yadda za a bar ta gida da wannan kwartan mijin nata. Washe gari da sassafe ya kai ta filin jirgi, suka rankaya birnin London ita da ƙawarta a joki. Sai da ya ga tashin jirginsu sannan ya biya Nuri Mall ya jibgo ma Nur siyayyar kayan kwalam ya taho gida. Nuratu kam tun da antinta Fauza ta fita gidan ta shige ɗaki ta rufe kanta a ciki. Zama ta yi ta zuba tagumi, ta rasa ma tunanin me za ta yi ne. Kaɗaicin da take ciki ko kuwa zulumin zamanta gida ɗaya daga ita sai Ahmad da ya kasance ƙwallon ɗan iska. Anya ba zan gudu ba in koma Najeriya ba? Wasu zafafan hawaye ne suka sirnano mata a ido. Take ta soma girgiza kai tana rarrashin kanta da kanta ta hanyar sambatun da bata san ma tana yi ba. Allah sarki Nuratu baiwar Allah, in kin koma Najeriya wajen wa za ki je? Ai ba sa son ki kuma gudun ki suke yi. Kawai kuɗinki da kike turo musu daga nan suke so. Suna facaka da shi, suna yi ma 'yan ƙauye dabara da arzikin da kike tura musu. Amma duk cikinsu babu mai son ku yi inuwa guda bare a kira sa da makusantanki. Ke ɗin karuwa ce kuma karuwanci kike yi a Japan. Me yayi saura? Allah ya isa na inna abu. Kuka ta yi mai isarta sai da ta gaji don kanta, ta rarrashi kanta, ta miƙe ta je ta ɗaurayo fuskarta. Ta sauya kayan jikinta zuwa wata gown mai yalwa har ƙasa mai ruwan jinin kare maroon. Sai sheƙin duwatsu suke yi, kai ba sai an tambayi tsadarsu ba. Ta ɗauki kallabinta ta naɗe fuskarta da shi, ta fito sak kamar 'yar Maroko ɗin nan. Study room ɗin gidan ta shiga, ta zauna a kan tebul ɗin kayan karatunta, ta janyo wani littafi The Rules of Wealth na Richard Templar, ta ɓallo fejin da ta tsaya a hankali, ta makala fari tar gilas ɗin karatunta, ta fara dubawa tana bin turancin a nutse, tana digesting saƙon da ke ciki. Ahmad da spare key ɗinsa ya yi amfani wajen buɗe ƙofar part ɗinsu. Har ya gama shiga da kayan bai ji motsinta ba. Ɗakinta ya shiga a wangale yake, bata bar komai ba sai ƙamshinta. Tuni hankalinsa ya ji ya ƙara tashi yanda ya ga wajen neat abin burgewa. Ba zai tuna yaushe ya ga gadonsa a gyara haka tsaf ba. Wato dai ita Fauza daidai da gyaran gado bata iya ba, sai dai Ahmad inda ya ishe shi ya karkaɗe ko ya sauya wani. Don haka yau ɗaya ya samu damar shigowa ɗakin Nuratu ya ƙare masa kallo, sai ya gane lallai ya shigo ɗakin mace ba ballagaza ba. Girgiza kai ya kawai ya wuce kicin, ko tana can nan ma wayan. Turus yayi wani zuciya yana raya masa kadda yarinyar nan guduwa ta. Jim ya ɗanyi cikin tunani kafin ya wuce ɗakin karatunsu da sauri. Buɗe ƙofar ya raba biyu da hannunsa yana kallonta. Wani sansanyar ajiyar zuciya ne ya ƙwace masa, komai nata mai kyau ne. Sai dai da zamanta irin na manyan mata ne, mazaunanta sun gama bajewa, sun zauna da ɓasɓas kan kujeran da take kai. Gyaran murya 'yar amana ta, wani sanyi ta ji a ranta. Wani wawuyar ajiyar zuciya ta saki tana jin kamar an ɗebe mata kaso 90 na damuwar da take ciki. Ba ta mantawa sunan da yake kiranta da shi kenan. Duk in ya so rarrashinta a lokacin da yake mutumin kirki, in ya ganta tana kuka a ƙarƙashin bishiyoyin gonakin ƙauyensu sanda yake bautar ƙasa a makarantarsu. A sanye ta ɗago ta watsa masa lausassun idanta. Me kike yi ke ɗaya? Karatu. Ba kun yi jarabawa? Karatun me kuma? In ga littafin. Ya ƙarasa shigowa ɗakin ya karɓi littafin hannunta. Ya juya ya karanta sunan littafin, bai san sanda ya tuntsire da dariya ba. To fa, me zaki da littafin nan kuma? Ina son in yi kuɗi ne. Me yasa na gaza yi miki hidimar da ya dace ne? Faɗa min me kike so wanda bana miki? Ko aikin da Fauza take shine baki so a daina? Ki faɗa min, kin ji Nuratu na? Muryarsa a take ta sauya gaba ɗaya, ya ruɗe kamar wanda ake tuhumarsa da wani gagarumin laifi. Hawaye ya fara gangaro mata a fuska. Yaya Ahmad, a kayi min komai a duniyan nan wanda iyayena ma suka kasa yi min, ka cika min burina, ka baro ni da rayuwar ƙauye, rayuwar ƙunci. Da ina kwana a ƙasan tabarmar kaba, yau gani a gadon laushi a raɓar AC. A da ina ganin yara a ajujuwa suna ɗaukan darasi suna bani sha'awa. Kwatsam sai ka tsamo rayuwata ka sa ni a makaranta mai kyau ba a ƙasata ba. Ka zaɓar min kwas ɗin da nake mafarkin in ga na zama, wato 'yar jarida. Ni kan ba zan zama yarinya mai yawan godiya ba. In kullum ƙasan ƙafar ku nake sharewa, ba zan taɓa biyan ku abin da kuka yi min ba, sai dai Allah ya biya ku. Sa hannunsa ya rufe mata baki. Ya ishe ni, zan miki tambaya na ƙarshe, In baki bani amsa ba, na yi alkawarin ba zan sake tambayar ki ba. Me yasa kike yawan kuka? Kuma me yasa kike karanta wannan littafin har kike ce min kuɗi kike sanyi? Limshe ido ta yi ta ɗanyi jim na wani lokaci. Kimata nake son dawowa da shi. Ba komai ke sa ni kuka ba sai in na tuna ba ni da miji. Yau da ina da miji shine zai wanke min taban zagin da ake min na cewa ni karuwa ce. Da mijina ya wanke mahaifiyata daga gorin kishiyoyi na cewa karuwanci nake ina kai musu kuɗi. Idan da ina da miji da ba zan je gida ba mamana ta koro ni. Idan da ina da kuɗi da zan siya mamana gida in gudo da ita daga auren bauta da take a wajen wancan mugun mijin nata. Da ina da. Kama hannunta yana jin tsananin tausayinta a ransa. Ki yi haƙuri, ni na ja miki. Zan goge kuskure na da na aikata, ki yarda da ni. Zan nemo miki mijin da ya dace, amma har yanzu ban baki izinin fara kula samari ba. Na san wannan takunkumin da na saka miki kike ma kuka ko? Insha Allahu gaba za ki yi alfahari da ni. Ki yi haƙuri, ina son in antinki ta dawo ta ga sauyi a wajenki. Jinjina masa kai ta yi, insha Allah. To a yi min alƙawari ba za a ƙara kukan ba. To ya Ahmad, ba zan sake ba. Murmushi ya kai hannu ya ja mata kumatu. Da kyau ‘yar amanata, ta so mu je in baki tsarabar da na siyo miki. Jinjina kai ta yi ta miƙe, yana gaba tana bin sa a baya, ya fiddo kaya ajiye mata yana nuna mata kowanne. Murmushi ta dinga yi tana masa godiya, gwanin ban mutunci suka gudanar da hidimar gidan. In wani zuciyar ya ce ya gwada tuntuɓarta da iskanci, sai zuciyar tausayinta ta rinjaya. Haka ta kasance musu har dare. Ranar Nuratu da kanta ta yi masa lafiyayyen traditional food. Dambu ya ji kayan haɗi da zoɓo ya ji abarba da kukumba. Ai kuwa sakin ciki yayi ya kwashi gara a duniya. Ahmad na son abincin gargajiya, sai dai matarsa 'yar gayu ce. Ba ta ci kuma ba ta bari a girka musu. Suna sallar isha'i ya umarce ta ta tafi ɗakinta ta kwanta, shi ma ya nufi ɗakinsa. Wanka kawai ya saka rigar bacci ya kwanta ya yi lamo a kan gado. Bayan ƙoshi sai me? Ba abin da yake buri irin ya kasance da mace. Tun yana jin sha'awa yana ɗago masa kaɗan-kaɗan har ya fara over powering ɗinsa, marasa ƙullewa ya fara gumi. Tsam ya miƙe ya fara bin gefen gado ya faɗa toilet. Tsarki ya fito sai ji ya yi kamar ya ƙara hurawa kansa wutan sha'awa ɗin shi. Dishi-dishi yake gani a wannan rintsin ya ji wayarsa na ringing amma ya kasa ɗagawa. An kira ya fi a ƙirga bai iya ɗagawa ba. Ta ɓangaren Fauza hankalinta tashi ya yi jin an kira wayar mijinta modern thrice ba a ɗaga ba, abin da bai taɓa yi mata ba. Wayar Nur ta kira cikin bacci ta ji wayar tana tsuwa, a magagi ta ɗauka, "Hello Nur, ba dai kin yi bacci ba?" "La, anti ke ce, ina yini? Kina lafiya? Ya gidan, ina my love, na kira wayarsa ban ji sa ba." "Lafiya lau anti, na yi kewarki sosai. Ya Ahmad yana ɗakinsa, ƙila ya yi bacci ne." "Ayya, ki yi haƙuri Nur, sa hijabi maza ki je ki kai masa wayar, ina so mu yi magana da shi." Miƙewa ta ta kalli kanta, daga ita sai wata yaloluwar rigar bacci rabin cinya. Babu bra bare fan. Dogon hijabin sallanta ta saka ta fice da sauri ba tare da ta yanke wayar ba. Kwankwasa ƙofar ta shiga yi tana kwara sallama amma shiru ba amsa ba. Cike da zulumi Fauza ta ce, "Lafiya kuwa Nur? Na ji shiru ne bai amsa ba." "Inna lillahi, murɗa handle ɗin ki jin a buɗe ne ki shiga, taimake ni Nur in ji halin da mijina yake ciki." Tana murɗa mabuɗin ƙofar ya buɗe ta shiga da gudu tana kiran sunansa. Ta firgita gaya ganin halin da yake ciki, da ƙarfi ta ce, "Yaya?" Ɗago ido ya idonsa na rarrabuwar masa biyu, ganinta yake dishi-dishi. "Me ya faru da mijina Nur? Ba sa wayar." Mika masa wayar ta yi ta tsaya a kansa tana diddire ƙafa, jikinta ba inda baya rawa. "Love, menene ke damunka?" "Marana, marana Fauza, marana, ki taimake ni zan mutu, bana gani, bana iya ganin komai." Ruɗewa iya ruɗewa ta yi, Ahmad sha'awa ne ya motsa? Jinjina kai ya kamar tana ganinsa. "Ahmad, say something please, a ruɗe nake fa, bana tare da kai bare in taimaka maka." "Eh shine Fauza. Banur wayan." Dafa marar sai kam da hannu ɗaya kamar mai menstrual pain ya miƙa ma Nur da ɗayan hannunsa. Karɓa ta, "Hello aunty, ba fai da lafiya sosai." A ruɗe take mata kwatancen inda ta ajiye musu magani ta je ta ɗauko masa ta ce ta bashi ya sha. Ɓallowa ta yi da sauri ta tsuguna a gabansa tana miƙa masa da botil ɗin ruwa. "Love, ka karɓa ka sha maganin sassauta sha'awa ne please." "Ba zan iya wa Fauza, zan cutar da lafiyata ne." "Ka sha Ahmad, kar ka sa in rasa ka." Daga wayar yayi ya buga da ƙasa ya miƙe yana tangaɗi ya nufi hanyar waje.
Da gudu Nur ta je ta kama sa, ita bata san ma ciwon da yake ba, abu sai ka ce ɗan maye. Ya Ahmad, Lu ya yi da ido yana kallonta, sag ya ga ta rikiɗe ta zamar masa Fauza a ƙwayar idonsa. Fauza ba zan sha ba na ce. To me kake so in yi maka? Ke nike so, my love. Shiru Nur ta yi, anya ba wani abu Ahmad ya sha ba kuwa. Kafin ta dawo hayyacinta kawai ta ji an fincike hijabin jikinta ya farke ya faɗi ƙasa. Nan za mu tsaya a cikin kashi na farko masu sauraro, sai ku biyo mu a kashi na biyu domin jin yadda za ta kaya cikin wannan littafin naku mai suna Sugar Mummies. Ku kasance da mu masu sauraro.